A Najeriya, jami'ar adawa a ƙasar ta ADC ta yi Allah wuri da kalaman ministan Abuja Nyesom Wike da ya ce hukumar birnin tarayyar ƙasar ba za ta yi aiki da duk waɗanda ba su goyi bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba.
Kalamai ne wanda suke nuna firgici daga wani ɓangaren. Dan haka wannan kalaman nahi da yake domin tsorata mutane alamu ne na cewa jam'iyyar su ta gaza, kuma 'yan takarar ba su zaɓe ba, kuma mutanen Najeriya a hire suke su yi watsi da wannan barazanar tahi kuma su fito su zaɓi wanda za su taimake su kuma su kare ƙuri'unsu.
Waɗannan da masu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya ce ya yi amanna Iran na son a cima yarjejeniya akan shirinta na nukiliya. Ya yi kalaman ne a yammacin ranar da za a fara zagaye na biyu na tattaunawar da ake tsakanin wakilan Amurka da na Iran a Geneva, wanda Oman ke shiga tsakani.
Mr. Trump said he didn't think Iran wanted the consequences.
Wakilin BBC ce Mr. Trump ya ce baya tunanin Iran na son abin da zai biyo baya idan har ta yarda ta kula yarjejeniyar, sannan kuma ya amana Iran din na son a cimma yarjejeniyar. Ana ta ɓangaren ma'aikatar harkokin wajen Iran, ta baki mai magana da yawunta, ya ce yanzu haka Amurka ta fi nunawa da gaske take, musamman kan batun matsayarta kan batun nukiliyan. Firaministan Birtaniya da takwaransa na Canada sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka ce ya kamata ƙawancen sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO ya kasance ƙasashen Turai sun fi yawa a ciki. Keir Starmer da Mark Carney sun jaddada buƙatar da ke akwai ta ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa sojojin ƙawancen, wani abu da shugaba Trump ya nuna ja a kai. Yana mai cewa Amurka na son a mayar da hankali ne akan abubuwan da suka haɗar da ɗaukar matakai akan abubuwan da ke faruwa a tekun yankin Pacific. Mai magana da yawan gwamnatin Birtaniya ya ce firaministocin biyu sun kuma taɓo batun tura sojojin ruwa zuwa tekun Atlantika. A taron da aka yi kan batun tsaro na baya-bayan nan a Munich, ƙasashen Turai da dama sun soki shugaban Amurkan akan bukatarsa na ƙwace ikon yankin Greenland da ke Denmark. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da a binciki babban mai shari'ar Guatemala Maria Consuelo Porras saboda yiwuwar hannunta a mallakar yara 'yan ƙasar ba bisa ka'ida ba a 1980 lokacin yaƙin basasar ƙasar.
UN experts say they've received information about at least.
Wakilin BBC ce ƙwararrun sun ce sun samu bayanai akan yara 'yan ƙasar akalla 80 da ke zaune a wata makaranta da babban mai shari'ar ke tafiyar da ita a 1982. Ƙwararrun sun bayyana zarge-zargen ne a cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da aka fitar a jiya. Har yanzu dai wato Miss Porras bata ce komai ba a game da zarge-zargen. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce gwamnatinsa ba za ta karɓi 'yan ƙasar ba da ke zaune a wani sansanin Siriya da ake zargin na cike da iyalan mayaƙan IS. A ranar Litinin aka saki wasu gungun mata da yara 84 da ake riƙe da su a sansanin Roj da ke arewacin Siriya kusan tsawon shekara 7 saboda zargin suna da alaka da mayaƙan IS. Jami'ai sun ce an yi hakan ne saboda rashin cikakken haɗin kai tsakanin ƙungiyar IS da kuma ainihin iyalan mutanen. Duk wani ɗan ƙasar Australia da ke da alaƙa da IS zai iya komawa gida bisa raɗin kansa, to amma dole idan ya koma zai yi fuskanci hukunci. An samu matsaloli a filayen jiragen saman ƙasar Kenya bayan da ma'aikatan filayen suka fara yajin aikin da aka tsara sakamakon rashin biyan su wasu haƙoƙinsu da kuma yanayin aikin. Masu kula da tashi da saukar jiragen sun ce za a samu jinkiri wajen tashi da saukar jiragen, musamman a babban filin jirgin saman da ke Nairobi, babban birnin ƙasar. Jami'an ƙungiyar ma'aikatan sun ce za a ci gaba da yajin aikin har sai an cimma yarjejeniyar da ta dace da kuma amincewa da biya musu bukatunsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce gwamnatinsa ba za ta karɓi 'yan ƙasar ba da ke da wani a wani sansanin Siriya da ake zargi na cike da iyalan mayaƙan IS. A ranar Litinin aka saki wasu gungun mata da yara 34 da ake riƙe da su a sansanin Roj da ke arewacin Siriya kusan shekara 7 saboda zargin suna da alaka da IS. Sai dai yanzu haka sun koma sansanin. Ga fasar rahoton Katie Watson.
Da yake tattaunawa da kafar ABC News, Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce kamar yadda mahaifiyarsa ta faɗa masa, yadda ka gyara gadonka haka za ka kwanta. Yana mai jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta bayar da wani taimako ba ko kuma karɓan mutanen da ake tunanin mata ne da yaran mayaƙan IS, waɗanda suka makale a sansanin da ake tsare da mutane kafin sakin su a yanzu, kuma gwamnatin Australia ta ƙi amincewa ta karɓe su a hukumance.
Daraktan sansanin ya buƙaci hukumomi su karɓi matan da yara saboda abin da ya ce za su girma cikin aƙidu masu hatsari, kuma babu tabbas kan makomarsu. A baya dai hukumomin Australia sun nuna za su bayar da fasfo ga duk wanda ya gabatar da kansa cewa shi ɗan Australia ne a ofishin jekadancinta.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton Kati Watson. To a Najeriya, jam'iyyar adawa ƙasar ta ADC ce ta Allah wadai da kalaman ministan Abuja Nyesom Wike da ke cewar hukumar babban birnin tarayyar ƙasar ba za ta yi aiki da duk waɗanda ba su goyi bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Jam'iyyar ta ADC ta yi gargaɗin cewar irin waɗannan kalamai na iya ƙara rura wutar rikicin siyasa da kuma lalata daidaiton dimokuraɗiyya. Tana mai cewa ba Tinubu, wato ba Tinubu ko wani minista ba, mutane ne kawai za su yanke hukuncin wanda zai nasara a zaɓen Fabrairun 2027. Faisal Kabir na ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Kalamai ne wanda suke nuna firgici daga wani ɓangaren wanda Wike ya manta cewa mutane da suke da haƙƙi na su duba su ga waye zai kawo musu ƙarshen matsaloli, musamman a garin Abuja a wannan halin da ake. Ko ina ka ba Abuja wari yake, ba a share gari, ba a ɗeba shara, ba a kunna filin kan titi. So mutane da suke da dama, suke da haƙƙi su kawo mutanen da za su kawo ƙarshen wannan matsalolin da suka dame su. Ba Tinubu ne bai wace musu wane ne bai jagorance su ba, domin haka demokuraɗiyya ta ba su dama su zaɓi wanda suke so. Don haka wannan kalaman nahi da yake domin tsorata mutane alamu ne na cewa jam'iyyar ta gaza, kuma 'yan takarar ba su zaɓe ba, kuma mutanen Najeriya a hire suke su yi watsi da wannan barazanar tahi kuma su fito su zaɓi wanda za su taimake su kuma su kare ƙuri'unsu.
Wasu za su ce kuma daga naku ɓangare 'yan adawa kuna irin kalamai da kuka ga dama saboda abu ne na siyasa, ba dole ba ne ka bi ra'ayin da wani ya ce. Ba ka kamar ganin cewa kamar ko razana ne.
Amma ka taɓa jin inda wani mutum a ɗan adawa ya ce wa mutane dole ba za mu bari wane su zaɓe ba sai dai idan wane ne bai kara ra'ayin wani? Ba ma haka. Abin da muke fata a Najeriya shine wannan mulkin demokuraɗiyya ya ɗore. Amma irin kalamai irin na wannan ministan na Abuja kalamai ne wanda suke iya rufe demokuraɗiyya, domin kalamai ne wanda su iya kawowa yaƙi. Da haka mu abin da muke so shine a bar mutane su zaɓi mutanen da suke so su jagorance su, domin su mutane ne suka san ƙarshen matsalolin su, amma ba wani mutum ya dinga wa mutane barazana ba. Mu a jam'iyyar adawa ba mu taɓa kawowa kalamai wanda su kawo tashin hankali ba.
Amma wasu suka ji kana irin wannan kalamai za su ce kamar jam'iyyar taku ta ɗara zan ne game da yanayin da ake ciki.
Amma ai ba mu muka razana ba, wani ce dole dole ba za su bar kowa zaɓe ba mai goyon bayan wani. Kuma idan kana bibiyar yadda abubuwa suke tafiya a wannan yaƙin neman zaɓen na Abuja, ai ba wata jam'iyya da take shiga cikin al'umma take damuwa da matsalolin al'umma, suke gana da mutane domin mutane su gaya musu matsalolin su kamar tabu. A jam'iyyar mu ta ADC ba, idan ka duba dukkan wanda ake ganin jagorori ne sun isa a tarihin Najeriya, ba taɓa samun irin su suna zuwa kamfen na ƙananan hukumomi ba sai a jam'iyyar ADC. Duk wani babba da yake cikin jam'iyyar ADC ya zagaya lungu da saƙo, wanda a tarihin Najeriya ba taɓa yin irin wannan ba a sauran jam'iyyu. Kuma dama irin wannan abin muke so mu kawo jam'iyyar da za ta koma tun daga ƙasa, kowa duk girman mutum zai koma ƙasa domin ya san me matsalolin al'ummarsa. Kuma tabbas mun yi alfahari da wannan abubuwan da suke faruwa. Ka taɓa ganin wanda ya kai matsayi kamar na Atiku Abubakar, na Rotimi Amaechi, na Peter Obi yana kamfen ɗin kansila, kansilan da ba na garin su yana zagaya yana kamfen ɗinsa, ko na garin su ka faɗa mutum guda ɗaya a tarihin Najeriya ba a taɓa yi ba.
Faisal Kabir ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC da ɓangaren adawa a Najeriya kenan. To a Najeriya, nan gaba a yau ne dai majalisar tarayyar ƙasar za ta yi wani zaman gaggawa kan batun ranakun zaɓen 2027 da hukumar zaɓen ƙasar ta tsayar. Hukumar zaɓen ta shirya gudanar da zaɓukan na watan Fabrairun baɗi, waɗanda kuma ake ganin za a iya yi a cikin azumin watan Ramadan, abin da ya haifar da cece kuce. To dangane da zaman gaggawa na majalisar, Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisa daga jihar Kano, wanda ya masa ƙarin bayani.
A hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin gudanar da zaɓuɓɓuka, to sai ya kasance wannan rana da aka fitar, wadda doka ta sa aka fitar da shi a haka, ya zo daidai da lokacin azumin watan Ramadan, wadda wannan ya ja ya ɗauki hankalin dukkanin musulman ƙasar nan. Zaɓuɓɓuka muhimmai irin wannan bai kamata a yi su lokacin watan Ramadan ba, musamman duba da cewa wannan wata ne wadda yawancin al'umma ana duƙufa ne kan ibadar Allah da kuma tafiye-tafiye na umara da irin dai abubuwa dai wadda wannan wata ne wadda musulmai yake da matuƙar daraja da fa'ida ga dukkanin al'ummar musulmai na duniya.
Wasu na cewa akwai wata fargaba da kuke da ita ne wanda kuke ganin kamar ko wankin hula ne zai kai ku dare, shi sa kuke ƙoƙari ku ga kun kare wasu muradai wanda suka shafe ku.
Kuma da na sani kuma da hankalin al'ummar ƙasa, musamman hankalin al'ummar musulmi ya ke kallon dokar, ba a kallonta akan wani ɗan majalisa ko kuma sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa. Al'ummar musulmi sun nuna turjiya ko rashin amincewa da wannan rana ne saboda kawai ya haɗo cikin watan Ramadan. Ai zaɓe dai aka ce za a yi, ba zaɓe ne aka ce ba za a yi ba. Kuma dama ita majalisa idan aka yi abu aka ga al'umma sun koka kuma an koka bisa hujjoji, to dole ne a duba kuma a ga yadda za a samu a gyara.
Amma kuna da wata fargaba ne da in aka tafi zaɓen da azumi wata matsala za ta iya faruwa, shi sa kuka ga cewa kun a ɗaga ɗin?
Ba wai mu ne muka fi so gaba, ɗaukacin al'ummar musulmai ne gabaki ɗaya kowa yake ganin yin zaɓuɓɓuka muhimmai irin wannan cikin watan Ramadan ana ganin kama an shiga haƙƙin al'ummar musulmi gabaki ɗaya na wannan ƙasa, domin wata ne na ibada, wata ne da ya kamata a ƙyale mutane su fuskanci Allah subhanahu wata'ala da kuma sauran ibadu. To wannan dai kusan shi ne babban dalilin da isa mutane suka yi ca kuma aka nuna cewa ya kamata majalisa ta sake duba a ga yadda za a samu fita.
Amma ba kwa ganin kamar in aka sauya lokacin zai shafi tsare-tsare da ita hukumar zaɓen ta wajen gudanar da zaɓen?
Eh to ai ka san ko me za a kamar yadda na faɗa maka, menene 'yan ƙasa za su gamsu da shi kuma hankalin mafi akasarin al'umma ya yarda da shi. Shi maganar shirin zaɓe ai akwai lokaci, domin daga nan ne zuwa wajen shekara ɗaya da akalla shekara guda duk wani shiri da za a yi Allah da muna ganin dan na aka tsari cikin wata 5, 6 kowane irin shiri ake so ne, ina ganin Allah yarda za a iya yin sa kuma za a gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano a majalisar wakilan Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku don samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sunu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in tana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin su ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki.
Ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsalar ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsalar ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalan da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ya za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin ɗaukaka zuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai basira ma akwai matarka, ka zo.